Wanda ke unguwar Badawa Layout a cikin jihar Kano, cikin littafin Jawami'ul Akhbar, wallafawa Sheikh Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'idi alayhi rahmatullah rahmatan wasi'a. Za mu tashi darasi na shida, hadisi na 31. الحديث 31، حديث 31: التعجيل بالجنازة، gaggautawa da jana'iza ko yin gaggawa da jana'iza. Idan aka ce aljanaza, ita ce gawa. Idan kuma aka ce aljinaza, ita ce makara. To amma kuma ana faɗar kowanne a bisa kowanne. Ana iya cewa aljanaza ana nufin makarar, kuma ana iya cewa aljinaza ana nufin mai gawar, tare da cewa aslan shine aljanaza ita gawar, aljinaza ita ce ita kuma mai makaran. Yawwa, wani mawaƙi na cewa: ya sahibi la tagtarir bi tana'umi, fal umru yanfadu wan na'imu yazulu, wa idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Yace: ya sahibi, ya kai abokina, la tagtarir, kada ka rudu, bi tana'umi, da ni'ima, fal umru yanfadu, domin shekaru suna karewa, wan na'imu yazulu, ni'ima tana gushewa. Wa idha hamalta ila al-quburi janazatan, idan ka ɗauki wata gawa ka raka ta zuwa makabarta, to fa'alam, kai sani, bi annaka, cewa kai, ba'daha, a bayan wannan gawar, kai ma mahmulu, za a ɗauke ka a kai ka. Shine la ya sahibi la tagtarir bi tana'umi, fal umru yanfadu wan na'imu yazulu, wa idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. To janaza shine gawa, jinaza makara. Sannan kuma ana idlakin kowanne a bisa kowanne. Ana iya cewa janaza kuma makara, jinaza kuma mai gawa. Kaga ala khilafil wada'i, al-aslu al-janaza al-mayyit, ita kuma mai aljinaza ala, abinda ake ɗaukar mai mamaci. Kamar yadda wannan yake faɗa, Ka'ab yake cewa: kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Ka'ab yake faɗa cewa duk wani ɗa da ya mace ta haife shi, ko da lafiyarsa ta yi tsayi ta jima, to watan wata rana sai an ɗora shi akan wannan gado, tankwararren wannan gado, shine gadon makara. Ma'ana ƙarshen tuka tiki tik, ko ƙarshen tuka tuka tik, ƙarshen alawa ƙasa, bi ma'ana ƙarshensa shine mutuwa. Kamar da Laraba suke cewa akirul hayati al-maut, akirul hayat al-maut. Ana Abi Hurairata, at-ta'jilu bil janaza, kaga shine al-aslu fi nutq kenan ko fil ibara. At-ta'jilu bil janaza, gaggautawa da gawa, da mutum ya mutu a maza a kai shi. Wannan ba yana nufin wai gudu wajen kai shi ba, a'a, kada a yi sakaci wajen yi masa wanka, kada a yi sakaci wajen sa masa likafani, kada a yi sakaci wajen haƙa masa kabari da kuma binne shi. Wannan shine aka yi masa gata, mutunta gawa da ta mutu, a yi ƙoƙarin wato ainihin kai ta ga makwancinta, amma da sharadin an samu tahaqquk, an samu tabbacin cewa fa ta mutu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يأتي: أسرعوا بالجنازة. Yayi kaga inda wannan wasalin ne kuma asri'u bil janaza. Asalin an ce aljinaza ana nufin me kenan? Makarar. To amma yayi za a iya cewa gawar. Ku yi gaggawa da gawa, ba ana nufin ku dinga gudu in za a tafi da ita ba. Fa in taku salihatan, idan gawan nan ta kasance ta gari, fa khairun tuqaddimunaha ilaihi, to alkhairi ne za ku gabatar da ita zuwa gare shi, shine kabarinta. Za ta dinga cewa, kamar yadda Annabi ya faɗa, tana kan makaran: ku yi maza ku kai ni gidana, ku yi maza ku kai ni makwanci na, guri mai ni'ima, guri mai daɗi, guri mai kaza mai kaza da shauransu. Amma wannan ta kasance saliha.
Manzo Allah ce kowa yana jin wannan maganar da gawa take yi in banda mutum da aljan. Duk sanda aka ɗauki mutum akan makara sai ya yi magana. Dabbobi za ga sun dakata. In ka kalli tunkiya ko akuya, in za a wuce da wato ainihin dabba wannan gawa, sai kaga ta samu wata nutsuwa ta musamman domin tana jin wani furuci. Duk jama'a sun yi shiru a daidai lokacin mutum ɗaya ne yake magana, kuma wata irin magana wata ke nuna tashin hankali ga wanda zai je gidan azaba, wata ke nuna wato ainihin kwanciyar hankali da samun nutsuwa ga wanda zai je gidan mai gidan ni'ima. Wa iyyaku siwa dhalik, idan kuma wannan gawar ta zama wani tagari ce, ma'ana ba ta kirki ba ce ba, to fa sharrun, sharri ne, tad'unahu, za ku sauke shi, an riqabikum, daga wuyanku. Ma'ana kun ɗauki kayan nauyin banza, kun ɗauki wani mamaci na banza, kun ɗauki wata gawa ta nauyaya muku kafaɗu mara alkhairi, mara albarka, kun je kun ajiye ta, yanzu kun sauke nauyi. Za ta dinga cewa yanzu can za ku kai ni gidan da akwai macizai, akwai bala'ai, akwai musibu, yanzu shine kuka nufaci gurin, can za ku kai ni yanzu. Haka za ta dinga faɗa tana maganganu, ba wanda yake ji in banda dabbobi da ƙwari da duk abin da yake mara baki. Saboda sirrin Allah da ka'idarsa, inda ya bayyana wannan sirrin to kuma ai kowa da kenan me da ba zai ƙoƙarin sabawa ba. Shi kuma Allah yana so a sa ai masa da'an ne bisa mai ɗau'an, ba wai karhan din ba. Muttafaqun alayhi. Al-hadith ath-thani wa thalathun, hadisi na 32, nisabu zakati, nisabun zakka. Idan an ce nisabun zakka, ma'ana miƙidari, gwargwadon da ake bayar da zakka ko ake fitar da zakka, yaushe dukiya take kaiwa ko kuma mai dukiya take kaiwa, ina dukiya take kaiwa, ko wani gwargwado dukiya take kaiwa sannan a fitar mata da zakka. Zakka ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar da umarnin Allah ta'ala, wa aqimu salata wa atu zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, gyara ne ya ce al-Khudriyya, al-Khudri zai zama al-Khudri, radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa fi ma duna khamsati awsukin, babu a cikin koma baya da wusuki 5, minat tamri, na daga dabino, sadaqatun, babu zakka. Sadaka a nan zakka ɗaya daga cikin sunayenta, kamar yadda Allah ce innamas sadaqatu, nan innamas zakawatu ake nufi kenan zakka. Laisa kenan sadaqatun, babu zakka, fima a cikin abin da ke duna bai kai khamsati awsukin, wusuki 5 ba. Wusuki 5 shine duk wusuki ɗaya, kamar yadda malam ya faɗa, awsuq jam'u wusukin ko, wa huwa 60 sa'an bil ittifaq, bisa haɗuwar malamai. Sa'i 60 shine wusuki nawa? Wusuki ɗaya. To 60 sau 5 za ta baka nawa? 300. Saboda haka sai sa'i, shi sa'i na zai zama mudu ɗaya a wani awon, a wani lissafin. To ka kaddarta kamar wato ainihin sa'i a matsayin kwano. Idan kai noma, noman rani ko noman damina, to sai ka girbe ka tattare abincin ya kai kamar sa'i 300, kamar ka ce kwano 300. Sa'i bai karasa kwano ba, to ba shi a kwano don ka lissafin sauƙi. Sai ya kai kwano 300, to sannan za a fitar da zakka. Sai ka bayar da nisful ushri, ka raba 10, ka ɗau ɗaya, ɗayan ka raba mai biyu, ka ba da ɗaya, shine zakka. Idan ma noman rani ne ka hada da inji da na'ura da shauransu, to ɗaya za ka ɗauka, in ka raba 10 nan shi ma ka raba shi huɗu, sai ka ɗauka ya ɗaya sai ka bayar, shine zakka. Rubul ushur kenan, kwata na wato ainihin ushri. To wannan kamar asali ne, malam ba wai su buɗe matsalar yi ba. Ka sani dai a matsayinka na musulmi akwai zakka, musamman a zakka ɓangaren abin da shafa amfanin gona. Idan dabino ne, ba dabino kaɗai ba, masara, dawa, acca, duk sun shiga cikin wannan. Walaysa fi ma duna khamsi aw awaqin, babu a cikin koma baya da uqiya 5, min alwarqi, daga azurfa, shine warik, warike kun ko a cikin kaf, sadaqatun, babu zakka. Me ya alwarik? Mala ya ce ai alfidda, ita ce azurfa. Can kuma awaqin sai ya ce jam'u uqiya, wa miqdarul uqiya, ma'aunin gwargwadon uqiya, fi hadal hadis 40 dirhaman, duk uqiya ɗaya dirhami nawa? 40. Shi sa kaga kenan uqiya 5 Daidai take da mai dirhami 200 kenan. Idan kuɗi bai kai dirhami 200 ba, to me kenan? Bai kai wato ainihin ai zakka ba kenan. In za a yi zakka da dukiya, sai a kalla yanzu a kasuwar duniya ukiya ko a ce dirhami 40 nawa yake kenan a yanzu. Sai a ce ma dirhami 40 a canjin kuɗin Najeriya naira ko a canjin kuɗin ƙasa kaza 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 ya kama. To wannan suka times ɗinsa sau nawa? Sau biyar. 40 sau biyar nawa ta baka? Kaza. To duk kuɗin da ya kai wannan miƙidarin ya kai nisabin zakka, amma da sharaɗin sai kuma ya zaga shekara. Yanzu kuɗin suka kai maka nisabi, kadar ta zakka miliyan 10 ce, yau kuɗin ka suka zamto miliyan 10, to ba yau za ka yi zakka ba, sai ka riƙe date ɗin, tarih, yau rana watan kaza kuɗi na sun kai miliyan 5 ko miliyan 10, kuma nisabin zakka yana farawa daga haka. To idan wannan kuɗin na ci gaba da riƙe su, babu wata matsala da ta faru da su suka yi ƙasa har shekara ta zago, ba su yi ƙasa da nisabin ba, ko sun yi sama ko suna nan a daidai haka, to zakka ta kama su. Sai in raba 40 kurin ba da ɗaya kuɗi, kurin ka raba 40 sai ka ba da ƙwaya ɗaya, shine daidai zakas. Walaysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqa. Sannan babu a cikin koma baya da raƙuma biyar, shine zaudu. Raƙumi in ya kai adadi akwai sunansa a Larabci. In raƙumi ɗaya ne kurin ibil, amma da ya kai raƙuma biyar kurin suna da wata kalma mai sauƙi, kurin zaudu shine raƙumi biyar kenan, ko kuma jama'ar raƙumi. Wasu ka ce a daga uku yake kamawa wato ainihin zaudu, wasu ka ce huɗu, wasu ka ce biyar ɗin. To dai babu a cikin raƙuman da ba su kai biyar ba mai zakka. Ba zakka ce babu ba, ta raƙumi ake nufi. Yawwa. Wasu kuma suka ce a'a, sadaka ga baki ɗaya ce babu. Walaysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqatun, babu zakka a cikin raƙuman da ba su kai guda biyar ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Malam ya ce huwa min thalasa, zawdu yana farawa daga uku, kaga shi ma ikhtiyarin da yayi, daga uku ila al-ashara zuwa 10. Wala wahida lahu min lafzi, ina cikin lafazan da ba su da ɗaya daga lafazin su, ba na ba mufrad. Kaga ai uku ai jam'i ce ko? To amma ba za ka samu wata kalma zaudu ba, ko a ce Ziyad ko zawud misali, tana nuna biyu kenan ko ɗaya, babu. Kurin zaudu uku zuwa sama bisa wannan zanen. الحديث الثالث والثلاثون، حديث نتلاتين دأكو، عزيمة وجزاء. عزيمة shine wato ainihin riƙo da umarni, wajaza'un da kuma sakamako na wannan umarni. Duk wani abu da Allah ya ɗora bawa, asali kishiyan azima shine rukhsa. Yanzu sallah azhar a lokaci kaza azima ce, amma za a iya jam'un su rukhsa kenan. Sallar magariba bayan rana ta faɗi azima, sallan asuba in alfajir ta keto azima, amma a zo a yi su kallon alƙibla za a yi sallah azima. Amma idan aka samu rashin zaman lafiya, rashin aminci, fa in khiftum ko farijalan aw rukbana. To asali kaga ai Allah ta wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, wannan azima kenan. Amma kuma yanzu me a burkice zamto cewa ana kallon alƙibla da rashin alƙibla ya zama mai kenan rukusa, saboda wato ainihin dalili na kaza. Tayyib, azimatun wa jaza. To da Allah ya ba da wasu tsarika ko kuma wasu umarce umarce wanda asali su za a yi ibada da addini a kai, to kuma akwai sakamako a bisa wannan. Ana Abi Sa'id al-Khudri, kaga ya kashi nan khudriyin ba khudriya ba kamar can, radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wa man yasta'fif, duk wanda ya nemi kamewa, yu'iffahu Allah, Allah zai kamar da shi, ma'ana Allah zai taimake shi ya zama kamamme. Duk wanda yake so ya siffanta da siffar kamewa, kamewa gabanin duk wani abu wanda yake me zai taba masa daraja, zai taba masa mutunci, zai taba masa kima a ɓangaren abinci, a ɓangaren dukiya, a ɓangaren mulki ko shugabanci. Duk abin da mutum ya zanto ya kauce wa saboda ya samu mai kamewa, to Allah zai taimake shi akan haka. Ya bar wasu abubuwa don ya zamto mai afifun muta'affif. Wa man yastagni, duk wanda ya nemi wadatuwa, duk wanda yake so ya zamto mai wadatar zuci, to yughnihillah, Allah zai taimake shi ya zama mai wadatar. Amma wanda ya saki kansa, Baya son ya santo ya samu ginan nafsi, to Allah zai ƙyale shi da kansa. Wa man yatasabbar, wanda ya dora wa kansa haƙuri, bai da haƙurin amma yake kallafa kansa ya zama mai haƙuri, to yusabbiruhu Allah, Allah zai mai haƙurƙurtar da shi, ma'ana Allah zai taimake shi ya samu haƙurin, ya zamto mai haƙuri. Wa ma u'tiya ahadun, ba a taɓa ba wa wani mutum ɗaya a ta'an wata kyauta ba, khairan, mafi alkhairi, wa ausa'a, mafi yalwa, min as-sabr, fiye da haƙuri. Allah bai taɓa ba wa wani kyauta, amma wani sai mu ɗauka bayan imani kenan ko? Dan ba wata kyauta da za a yi mutum a duniya mai bayan imani. Kamar yadda Annabi ya faɗa, mastafada al-mu'minu ba'da taqwallah min zawjatin salihah. Babu abin da mumini zai samu a duniya bayan ya samu takawa, ma'ana ya samu jin tsoron Allah ta'ala, sai ya ce samu mata kuma ta ƙwarai. Farkon abin da mutum zai fara azurtar shi a duniya shine mai imani, shine arziki na farko. Sannan kuma sai mai samun da abin da zai taimaki wannan mai imanin. Daga ciki kaga wato ainihin abokiyar zama ta ƙwarai, mata. Sannan daga ciki shine mai haƙuri da dukkanin akhlaq, ɗabi'o'i masu kirki, bayan ba haƙuri kaɗai ba, da duk wasu ɗabi'u da za su taimaka mutum ya zamto ya samu rayuwa a duniya kyakkyawar rayuwa. Domin akwai abubuwan da suke su ne mahaɗin gishirin rayuwa. Na'am. Muttafaqun alayhi. Al hadithu rabi'u wa thalathun, hadisi na tunda Annabi dama yana faɗa, laysa al-ghina an kathrati al-arad, walakin al-ghina ghina an-nafsi. Gina nafsi ma yakfika an saddi khallatin, fa in zada zaka al-gina, fa in zada ada zaka al-gina faqara. Haka wani mawaki ya ce, ginan nafsi, wadatar zuciya, shine ma yakfika an saddi khallatin, abin da zai ishe ka ka toshe buƙata. Duk abin da ka samu ya biya maka buƙata, to ka samu wadata. Amma har in ka samu abu bai isa ya biya maka buƙata ba, ko kuma a'a, wata buƙata ta ƙara barkowa, to wannan wadatar da ka samu a yanzu ta zama mai kenan? Talauci. Misali, kana ganin 100 ce za ta ishe ka, kana samun 100 sai kaga ai 200 ce za ta ishe ka. Kaga yanzu ɗarin nan ta zama mai kenan? Kamar ba ka da komai, tunda na ɗarin ba za ta yi ma abin da kake son ka yi na 200n ba. Ashe kenan duk abin da ka samu, har in dai zai biya maka buƙata, ya zama mai kenan? Wadata. Amma in bai zanto haka ba, ya zama talauci ko rashi. Ginan nafsi ma yakfika an saddi khallatin, fa in zada ada, ada bi ma'ana sara, tana cikin akhawatu sara, ada zaka gina faqra. الحديث الرابع والثلاثون أثر الصدقة, gurbi da sadaka take bari, wal afwi, da yafiya, wat tawadu'i, da kankan da kai. Idan mutum yayi sadaka, mai sadaka take haifan masa? Idan mutum yana yafewa, mai yafewa take haifan masa? Idan mutum yana kankan da kai, mai kankan da kai tawadu yake samun masa? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba ta tawaye, ba ta tawaye. Wannan fi'ili madi ne amma ma'anarsa mudari. Sadaka ba ta tawaye komi daga dukiya. Duk wanda yake ciyar da sadaka, yake ciyar da dukiyarsa, alal haqiqa wannan sadaka, wannan dukiyar ba ta waya ce ba. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Duk abin da ka fitar, ko ma wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamu. Saboda haka duk abin da na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, wanda da gaske. Saboda haka duk abin da mutum yayi na infaqi alal yani haqiqa, wannan abin ba zai zamto tawaya a gare shi ba, bal wannan abin zai zama sanadiyyar mai haɓakarsa ne da bunƙasarsa. Kamar yadda Annabi faɗa, Allah ta'ala yana cewa, ya bani Adam anfiq unfiq alaika, ya kai dan Adam ka ciyar, zan ciyar da kai, ka ba da, zan bayar, zan baka. Kamar yadda manzo Allah ya ga Asma'u yake cewa, ya Asma'u la tu'i fa yu'i Allahu alayki, ya ke Asma'u, kai ki rufe bakin buhunki sai Allah ya rufe miki bakin buhunsa, kai ki daina bayarwa sai Allah ya daina baki. Ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba ta tawaye komai daga dukiya. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan, kuma Allah baya daɗawa bawa da afuwa ko kace da yafiya Kuma Allah baya daɗa wa bawa komai da afuwa face girma. Duk sanda aka zalunce ka ko aka cuce ka ko aka damfare ka ko aka kware ka, duk wani abu da aka yi mana kalan zalunci, sai ka ce ka yafe ko ka bari, baka yi intikami, baka ɗauki fansa ba, to sai ka samu izza. Za ka samu izza akan wanda ya maka wannan sannan a wajensa, sannan kuma za ka samu izza a gurin Allah ta'ala, ka zama sama da shi. Wa ma tawadu'a ahadun lillah, kuma babu wani ɗaya da zai kankan da kansa saboda Allah, babu wanda zai tawalu'u saboda Allah, ba ya tawalu'u dan da gangan wani ya ɓoye kansa ko ya janye saboda a nemo shi misali da gangan. A lillah, domin akwai tawalu'un da kuma shi kuma yana da manufa. Tawalu'u lillah, to illa rafa'ahu Allah. Wallahi mutane na gama akwai wayo, akwai wanda tawalu'un hikima ce. To shi sa Allah ya san mutane, saboda ba wani rufa rufa da za a yi wa Allah, sai ya ce wa ma tawadu adun lillah, babu wani ɗaya da zai kankan da kansa saboda Allah, illa rafa'ahu Allah, face sai Allah ya daga shi. Kamar yadda zo a cikin wani lafazin, man tawada'a lillah rafa'ahu Allah, wa man tawada'a wada'ahu Allah. Wanda kuma ya nuna kansa, ya nuna girman kai, Allah zai kaskantar da shi. Kaga gurbin sadaka haɓaka kenan, gurbin yafiya izza, gurbin tawadu'u rifa, ɗaukaka. الحديث الخامس والثلاثون ثواب الصيام, sakamakon azumi, lada da ke cikin azumi, azumin farilla da kuma na nafila. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu amali ibn adam, duk wani aiki na ɗan adam, yudha'af, ana ninninka masa ko ana ninka masa shi. Alhasanatu bi ashri amsalha, yadda ake ninkawar shine hasana ɗaya da 10 misalanta, ma'ana za a murɗa ɗayan nan hasanar ta koma nawa? Ta koma 10. Ba iya 10 ba, ila saba'i mi'ati dhifin, har izuwa ninki 700. Amma wannan ba kowa ake masa ba, ya danganta da hasanar, domin wani hasanarsa kyawunta da cika sharaɗanta bai kai na wani ba, haka ne ko? To shi yasa kowa akwai wanda daga hasana ɗaya sai da a tsayan ma ita zuwa 10, wani kuma daga hasana ɗaya zuwa 10 sai ta koma nawa? 700. Wani kuma daga 700 ila adhafin kathira, kamar yadda wani lafazin ya nuna haka. Haka annabi ya faɗa a cikin wani hadisi ke cewa Allah yana rainawa ɗayan ku hasanarsa ta dinga girma kamar yadda ɗayan ku yake rainan ɗan ƙaramin wato ainihin doki, yana ɗan ƙarami, yana da ƙushi, shine ƙaramin doki, muhur kenan, ko a ce muhur, mahar, muhur, to mahar shine sadaki, muhur kuma shine dukushi. Yana ɗan ƙaramin doki har ya zama gawurtaccen doki in garama. Haka Allah yake rainon sadaka. Idan ka bada ₦5 ka ba wani almajiri, to wannan 5 ɗin ran alkiyama ba 5 za ka ɗauka ba, miliyoyi, biliyoyin kuɗaɗe za ka ɗauka. Ba ta tsayawa wurin Allah, amma ya danganta da ƙarfin ikhlasi da kuma halaccin ita wannan 5 ɗin daga dukiya ta halakta fito tsantsa. Akwai wanda dukiyarsa halacci 70 cikin 100, akwai wanda dukiyarsa 50 ne cikin halal ɗinta, 50 ne cikin 100, akwai wanda 20 ƙasa, to gwargwado. Sannan baya da haka sai kuma sharɗan karɓar aikin, ikhlasi, mutaba'a, kaza da shauransu, da imani. Duk wa'annan wa'ansu abubuwa ne da suke ƙara sirkawa wajen tasiri da kuma gwaɓi na aiki, ya zamto ya ansu, ya yi daraja, ya kuma yi kima gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ila saba'i mi'ati dhifin. Nan bai kawo cewa ana samun ninkin sama da 700 ba, ana samu, tabbas ana samu. Wa zalika bi hasabi yani halis al-musaddiq. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace illa sawma. Wannan fa misalin kaɗai ya isa mu tsira da shi, to amma bari mu ji azumi. Shi azumi yace fa innahu li, Allah yace domin azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakayya da shi. To ragowar ibadu, sadaka da shauransu ba na Allah bane ba, na Allah ne. Wannan takhsisin yana fa'idantar da ihtimami ga azumi, kuma yana fa'idantar da girma abinda azumi yake da shi a wajen Allah na daraja. Lalle azumi yana da wata matsayi, yana da makana samiya, aliya, sharifa, rafi'a a wurin Allah subhanahu wata'ala, da ya kamata a ce duk musulmi yana da hazzi wafir game da abin da ya shafi azumi. Alal akalli ka a ce shekara ta zaga kaf baka da azumi na nafila. Daman na farilla wannan an sani insha Allah, in dai kana matsayin ka na musulmi na gari na kirki, farilla ba za ta ƙwace maka ba. Amma da yawan ma akwai masu sakacin da Wai daga Ramadan sai Ramadan. Wannan sakaci ne. Eh, mun karanta a baya, iya farilla za ta yi tsallakar da mutum. To amma ka sani fa, na farko shi wancan ya samu shaidar wahayi, haka ne ko? Annabi ya tabbatar ma cewa zai iya samun shiga aljanna saboda abin da ya kalla daga gare shi na daga gaskiyar niyyarsa, azimarsa da wani abu makamancin wannan. Amma shin mu din kamar wancan muke, kamar shi muke? Sannan farillar ta muna da yaƙinin cewa ta ansu, kuma su suna yi da gaske, imanin su da mutaba'ar su da cika sharaɗai da ikhlasin su ya ɗara namu. Muna aikin mu lalata shi bayan mun kammala, ko kuma muna tsaka da aikin, ko ma tun asalin ma aikin ba ɗauke shi a ingance ba. Lalle a kula sosai. Hasana ko in ce nafila za ta taimaka wa bawa wajen gyara wato ainihin ayyukan shi. Fa inna wuli wa ana ajzi bihi. Yada'u shahawatahu, mai azumi yana barin sha'awarsa. Kana azumi, da inda ka kai da buƙatar matarka ko iyalinka, haka zaka bari, babu wannan. Wada'amahu, sannan mutum zai bar abincinsa, yana so ya ci ko ya sha, min ajili, Allah ce saboda dalili na, min ajili, saboda dalili na, sababi na. Lissa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, yana da munna guda biyu. Farhatun inda fitri, munna ta farko ita ce yayin shan ruwansa, yayin buɗe baki. Duk wani da yake azumi, da an ce an karatu lokacin shan ruwa, zai kasance cikin mai karsashi da jin daɗi, sai ya manta da duk wannan wahalar da ya kwasa. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, sai munna da tafi wannan ita ce munna yayin haɗuwa da ubangijinsa, yayin da zai haɗu da Allah ya kasance mai azumi ga Allah. Wala khalufu fami sa'imi, kuma tabbas warin bakin mai azumi atyabu inda Allah, shine mafi kamshi a wajen Allah, min rihil miski, fiye da ƙanshin turaren almiski. Wannan bugawar da bakin mai azumi yake, to Allah yadda zai yake jin wannan ƙanshin, yadda yake rikida a wurin Allah yake zama, ƙanshin ya fi na turaren almiski. Ka kenan kada wani ya ce to yanzu na ta yin azumi baki na ya ta zama kaza. Warin uwar hanji ne saboda babu abinci a cikinta. To shi kuma ana buƙatar wani lokacin ka zauna ba abinci. Rashin cin abincin wani lokacin magani ne. Yanzu a Indiya akwai wani bincike da aka taɓa yi wajen gano mutumin da yake fama da cutar da an kasa gane wace iri ce, sai a hana shi cin abinci ga baki ɗaya tun safe har yamma, ko a hana shi cin abinci ko a hana shi magana ga baki ɗaya. To duk abin da yake damun wannan mutumin zai bayyana. In dai yayi ni ga baki ɗaya bai ci komai ba, to ciwon zai fito. Don akwai ciwon da yana ta yawo a jikin mutum, ya ƙi yin signing, ya ƙi duk nuna wata alama. To da an takura wannan mutumin a waje ɗaya, ƙi ci ko ya ƙi magana ga baki ɗaya, insha Allah na yini guda, to alamun za su fito fili. Na'am, kabaki ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma azumi ga tsayin rai. Kaga ga binciken da ya tabbata, kowa ya ji cewa a Amerika aka yi bincike, wani likita ya gano cewa duk wanda yake azumi na kwana 2 a sati, to wannan har tsayin rai a duniya ma ya fi, har jimawa a duniya ma ya fi. Muka ce to ai wannan fikirar ko wannan binciken sabaka kun biya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ya riga ku gano wannan, wahayun ne min Allah. Azumin Litinin da Alhamis ko kwana 2 ko kwana 3 a wata, to azumin saboda ai shi dan adam duk sanda kayan cikinsa ko kuma yake samun dan wato ainihin rata ta cin abinci wani lokaci, to wannan yana ƙara sa lafiya a jikinsa sosai. Na'urorinka suna buƙatar wasu lokuta da ba sa motsi ga baki ɗaya su huta, amma ko da yaushe shi yasa muka karanta wani baiti ko na Shafi'i da yake cewa wa idkhalu ta'ami ala ta'ami, a cikin abubuwa guda uku, salasatun salasun hunna mulakatul anami wa da'iyatu sahihi ila siqami, dawamu mudamatin wa dawamu wata'in wa idkhalu ta'ami ala ta'ami. Yace abubuwa guda uku suna zama sanadiyar hallakar mutum, mutum zai mutu da wuri, shine yawan shan barasa, yawan shan giya. Duk mutumin da bai daina ba da wuri zai mutu. Sannan sai mai wadawamu wata'in, yawan jima'i, mutum ya ta jima'i ba abinci babu kakkautawa, shi ma wannan zai mutu da wuri. Sannan sai mai wa idkhalu ta'ami ala ta'ami, sai shigar da abinci a bisa abinci. Mutum ya zamto baya wuce ta yi, ya je can ya gyara, ya ƙara zuwa nan ya gyara, ya je can ya gyare, tun yana gyarawa ya dawo yana gyarewa. Abinci bai gama narkewa ya ƙara dankara wani, ya ƙara dankara wani, shi ya tarar da na wala bai'u. Wannan shi ma matsala ce sosai, saboda ina dankara wa na'urarsa aikin da ya fi ƙarfinta.
Tayyib, azumi akwai fa'ida a cikinsa. Akwai na hadisi duk da bai gama inganta ba, sihhu sumu tasihhu, ku yi azumi za ku samu lafiya. Amma kuma duk da hadisi bai inganta ba, amma yawwa bahathiyan ya tabbata ƙwarai da gaske. Wa sawmu junna, azumi garkuwa ne. Ya zo ƙarara a cikin wasu hadisan, garkuwa daga shiga wuta. Duk wanda yake azumi, in dai Allah ya karɓa masa, ina karɓa masa azumi, to ya samu kariya daga wuta. In ka gan shi a wuta, sai dai in Allah ne ya kaddara masa. Amma duk mai azumi ya samu junna, garkuwa. Ita ce abin da ake sawa a hannu wajen kare sara, zaka ga masu faɗa da takoba. To sai aka kamanta garkuwar da azumi yake wa mutum da mai kenan garkuwa ta takobi. Fa'iza ko wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar azumin ɗayan ku ta zo ko ta kasance, fala yarfus, kada ya dinga batsa ko kwarkwasa. Kwarkwasa shine maganganun wato ainihin jima'i. Kada mutum ya dinga maganganun wato ainihin jima'i ko da da mace ne, sai dai idan matar a bar halatta yi mata magana irin wannan. Amma ko da sabansa maganganu irin na sakan baki, sibil da baka, barin zance, to ya kiyaye a ranar azumi, domin za a lissafa masa wannan a cikin mai kenan azuminsa. Idan shi azumi ba iya kurin ɗaure baki ba ne da ɗaure ciki daga abinci ba ne ba, akwai ɗaure baki, kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ruba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Sau da yawa akwai mai azumin da wato ainihin bai da lada daga azuminsa sai yunwa. Duk da dai wasu na ganin hadisin bai abu ba, kuma haka ne. Sannan man lam yada qawla zur, haka ne, wal amala bihi, falaysa lillahi hajatun min an yada da'amahu wa sharaba. Duk wanda bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, yana azumi, to Allah bai da buƙatar barin abincinsa da yayi da barin abin shansa. Ba ruwan Allah kenan da azuminsa. Dan kana azumi amma bakinka ya ki samun linzami, kai ne ƙarya, kai ne zaki, kai ne sharri, kai ne duk kalmomi marasa albarka. To wannan misali aka faɗa. Duk ragowar kenan ayyuka na da suke kaba'ir haka, su ma suna, ko da ba su bata ma azumin zahiran ba, amma sun bata ma shi ma'anan. Azumi na iya warwarewa. Gashi kana da azumi, eh tabbas, inda baka ci komai ba, amma giba, namima, kaza kaza, kadhib, sun rusa ma azumin. Zaka tashi gwanda ma baka yi ba, kishirwa banza, yunwa banza. Shine ce fala yarfus. Arrafas ina iya ɗaukar ma'anar jima'i, ina iya ɗaukar kuma ma'anar kwarkwasa, maganganun wato ainihin batsa kenan. Kamar yadda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha. Nan fala rafatha ana nufin me kenan? Ba jima'i. To har idan an ce aikin haji ba jima'i, kaga hadda wa'il jima', muqaddimatul jima' su ma babu su kenan. Ko da da matarka ne babu. Wala yaskhab, kada ya dinga daga murya, shine as-sakhab, ƙara. Mai azumi kamata ya rana azumin ka akan ka kayi wanda daban, ba hayaniya, shine fala yaskhab. Wala yaskhab. Fa in sabahu ahadun, idan wani ɗaya ya zage shi ko ya takale shi da zagi, au qatalahu, ko ya yaƙe shi, ko ya takale shi da yaƙi, falyaqul, ya ce inni mru'un sa'im, ni mutum ne mai azumi. In mace ce ki ce ni inni imra'atun sa'ima, ni azumi nake, ni bana faɗa, ni azumi nake. A zahiri zai faɗa ko a zuci, kowanne ya zaɓa zai iya faɗa, amma zahiri ya faɗa da a filin shine daidai, kamar yadda malaman suka faɗa. Muttafaqun alaihi. Al hadisu sadis wa thalathun, hadisi na 36, sifatul awliya'i, siffar bayin Allah, masoya na Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah qala, haqiqa Allah ya ce, in ji Abi Hurairah, man adali waliyan, duk wanda yayi gaba, duk wanda yayi dabi ko adawa ko kiyayya da li waliyan, ma'ana waliyan li shine asali, man ada waliyan li, duk wanda yayi dabi, duk wanda yayi kiyayya, ya nuna kiyayya da wani masoyi nawa wanda nake son sa ko yake so na, faqad adantuhu bil harbi, to hakika ne masa izini, hakika na sanar da shi da yaƙi, ma'ana ya fito mu gwabza yaƙi tsakanin ni da shi. Duk wanda yake faɗa da wani masoyin Allah, to ya farko yaƙi tsakanin shi da Allah. To yaƙi da wani ma da yake ya fi ka shiri yake zama matsala, balantana yaƙi da Allah. Malamai suka ce ba yaƙi ake nufi a nan ba, lawazimul harb, Abin da yake faruwa a gurin yaƙi, me yake faruwa a gurin yaƙi shine mutuwa, shine kaskanci, shine talauci, shine tozarta, shine wato ainihin lalacewar rayuwa ga baki ɗaya. Duk wanda Allah ya kama faɗa da shi, to zai iya mutuwa. Allah zai kashe shi a kowane irin lokaci da wuri. Sannan kuma zai iya wato ainihin talaucewa idan mai arziki ne. In mai lafiya ne, zai iya rasa lafiyarsa. Idan ya samu intizamul shamil, al'amuransa suna a dunkule, Allah zai iya wargaza su. Zina cikin mai kenan athar daga cikin athar alharbi ma Allah. Mutane biyu Allah ya bawa izinin su fito su yaƙi, da mai cin riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ya ku masu cin riba, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar riba. Idan ba ku daina ba, to ku yi shiri ga wato ainihin shelanan da kuma yekuwa daga Allah cewa Allah zai yaƙe ku, ku yi shirin faɗa da yaƙi da Allah. To su ma abin da zai same su shine lawazimul harb. Dan rundunar Allah ba wanda yake zai iya taratta, dan babu wanda ya san rundunarsa sai shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, kuma bawana ba zai taɓa kusanta zuwa gare ni ba da wani abu ahabbu, suka kadarta huwa ahabbu kenan, shi yarfa damma kenan. Ahabba a matsayin na'ati ne na bi shay'in, saboda ina ma'aunin ismu tafdil, shi sa aka fata ba a ce ahabbi ba. Ahabba, ahabbu ilayya, mafi soyuwa a wajena, mimma tarattu, ya zo a wani lafazin mimma taradtuhu, daga abin da na farlanta shi a gare shi. Ma'ana bawana ba zai taɓa samun kusanci gare ni ba, ba zai taɓa samun soyayya ta ba da wata ibada fiye da ibada mai da ta zama farilla a kansa. Domin riƙe ibada ta farilla kimanta Allah ne. Kanka ce Allah ya farlanta maka abu, ka ce kai nafila za ka yi. Kaga nafila ai kai ka sa kanka, wannan kuma Allah ne ya sa ka. Wanne Allah zai fi ganin ka daraja shi idan ka riƙe? Wanda ya sa ka, ba wanda ka sa kanka ba. Saboda haka wanda ka sa kanka wannan ƙari ne. Abinda Allah ke so ka fara zuwa da nasa wanda shi ya ayyana maka shine ka fara girmama Allah, kai ihtiram, kai respect yadda ya kamata ga Allah subhanahu wata'ala. Wama yazalu abdi, amma duk da haka bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, yana neman kusanci gare ni, bin nawafili, da nafilfilin, su ma za su bashi qurba zuwa gare ni, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Kenan riƙon nafila bayan farilla suna jaza bawa mai kenan samun mahabbat Allah. Fa idza ahabbtuhu, idan ku na so shi, kuntu sam'ahu, zan zama jinsa. Ba ana nufin Allah zai zama shi ba, har da zai zama to kunnensa ya zama mai kenan kamar Allah. A'a, zan zama kunnensa, ma'ana zan zama mai tsaron kunnensa, zan zama mai ri'aya, zan zama mai ba da kulawa akan kunnen, zan taimake shi akan kunnensa. Alladhi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi, ta yadda ba zai ji abin da zai cutar da shi ba ko abin da zai jawo masa mai fushi na gadab ko iqab dina. Wa basarahu, kuma zan zama idansa, alladhi yubsiru bihi, wanda yake gani da shi. Ba ana nufin cewa ba zai taɓa ganin abin da yake mara, a'a, ba zai ga abin da zai hallakar da shi ba, ko kuma in ya ganin ko in ya jin, Allah zai kawo masa hanyar da zai maza ya goge shi. Saboda me? Allah yana kulawa da wannan idan ko kuma shi wannan wato ainihin kunnan. Wa yadahu allati yabtishu biha, kuma zan zama hannunsa wanda yake danka da ita, shi ma zan taimake shi akan ta, ba zai dinga yin abin da yake mai ba mara kyau ba. Zai zama mafi yawancin lokaci abin da zai yi da kunnensa ya ji abin da zai amfane shi duniya da lahira, kuma ya ji abin da nake so. Mafi yawancin abin da zai da idansa ya ga abin da nake so ya gani, kuma abin da zai amfane shi. Haka hannunsa zai dinga taba, zai dinga ɗaukar abin da zai wato ainihin nake so, kuma zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa. Wa rijlahu allati yamshi biha, kuma zan zama kafarsa wanda yake tafiya da ita, zan ba shi kariya, ba zai yi zai inda wato ba na so ba, ko kuma inda zai cutar da shi ba, ko kuma zan sa shi dinka zuwa inda me zai zama mai amfani a gare shi, zan so kuma zai zama alkhairi gare shi. Wala in sa'alani, kuma wallahi idan da zai tambaye ni, la utiyannahu, sai na bashi. Kaga ya zamto mujabar da'awa kenan. Wala in ista'adani, kuma wallahi da zai nemi tsari na, ko idan ya nemi tsari na, la u'idhannahu, sai na tsare shi. Wannan garanti ne fa daga gurin Allah ga wanda ya cika wannan sharuɗan. Wa ma taraddadtu an shay'in, Allah ce ban taba kai komo akan wani abu ba, ana fa'iluhu, wanda zan aikata shi. Allah ne ya faɗa a karan kansa.
Duk abin da Allah ya ga dama, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Amma Allah da kansa kuma sai tsara wa kansa akwai wasu a cikin bayi masu darajar da in zai musu abu yakan iya fasawa, ko ya shirya ko sai ya fasa. Amma fa wannan shiri da fasawa wanda ta dace da Allah, ka kadarta irin taka. Allah ce ban taɓa taraddudi akan wani aiki zan yi ba, ba zan yi ba, zan yi ba, ba zan yi ba. Yace an qabdi nafsil mu'min, game da wato karɓar ran bawa mumini, ya karahul mauta, bawa na ne mumini baya son ya mutu, ni kuma ina so lokacin mutuwarsa yayi, ko kuma ina so in karɓi ransa. Yace to babu abin da nake taraddudi a kansa, yace in ban da wannan, saboda darajtawa Allah baya so ya munana masa, bawansa ne mumini. Wa akrahu masa'atahu, ni kuma ina kin munana masa, isa'atahu kenan, zai ɗaukan ma kuma zai ɗaukan mu, ina kin munana masa in ji Allah. Ba mutuwar ce ba zan matar da shi, amma ina taraddudi ko in samu albarka a cikin rayuwa ko kuma in daɗa masa ɗin, domin akwai wanda ake daɗawa. Ya ce wala budda lahu min, kuma gashi kuma shi muminin ba makawa sai ya mutun dole. Amma dai ai hakan ma kimantawa ce, a ce ranka Allah kafin ya ɗauka yana taraddudi, ai kana da daraja ne. Akwai wanda ma ko saurara sa ayi za a bige shi. Rawahu al-Bukhari. Al-hadithu sabi wa thalathun, atharu sidiki fil mu'amalati, tasirin gaskiya a cikin mu'amala. Mu'amala, al-mu'amalat, kasuwanci na ciki, wato ainihin aure yana ciki, sha'anin gado yana ciki, duk wasu uqud da ake kullawa yana cikin mu'amalat. An Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace albayyani bil khiyar, masu kasuwanci guda biyu, masu siye da siyarwa guda biyu suna da zaɓi, ma lam yatafarraqa, mutakar ba su rabu ba. Yanzu wani ɗauki kwamfutar na ya ce ma gata na siyan maka, sai ka ce masa ga kuɗinka na siya, shikenan ciniki ya shiga. In duk kuna gurin to ya halatta kowa zai iya cewa a mai kwamfuta zai iya cewa ba ni kuɗi, ban kwamfuta ta, ga kuɗinka. Mai kuɗi zai iya cewa in ga kuɗinka, yawwa, in ga kwamfuta ka misali, yawwa, in ga kuɗinka misali ya dawo a kadarta shi mai kayan ai shine mai raddi, in ga kuɗinka in ji mai kwamfuta, ba ni kwamfuta ta. In shi ne shi kuma ya siya aka ba shi kwamfuta ya bada kuɗin, ba ni kuɗi na, in ga kwamfutar ka. Gaskiya ne, kowanne yana da zaɓi a fuskokin guda biyu a tarfain. Mai kwamfuta zai iya neman kwamfutarsa, mai kuɗi shi ma zai iya mai neman kuɗinsa. Albayyani wannan ina cikin babin at-tasniya alal ghalib, domin albayyani albayi'u ne guda biyu, asali kuma ba albayi'u bane ba, akwai alba'i'u ne da kuma mai almushtari, amma sai aka ce albayyani, sai aka yi tagalibin mai siyarwa akan mai siye. Duk da lafazin kuma ba a larabci na cikin filin da yake yadda yani min zawatil abdad, ana cewa ba'ahu ya siyan masa, kuma ba'ahu ya siya. Duk da galiban in ya siya suna ƙara masa alif da ta. Ibta'a ya kace ibta'atu hadha alkitab, ma'ana ishtaraitu kenan. Amma ibta'atun ma ta ɗauki ma'anar nasiyar, ibta'atun kuma nasiya, ba a ya siya, wato ainihin ba a kuma ya siyar, kamar yadda ake faɗa akan Maisara da manzo Allah bayan sun je Sham, fa ba'a wa bta'a, fa ba'a sai suka siyar, wa bta'a kuma suka siyo, suka kai hajar Makka Sham, suka siyo kuma hajar mai Sham za su tore ita garin Makka bisa tsarin kasuwanci irin na da. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya, mai kaya bai ɓoye komai ba akan kayan nasa, shi ma mai siyan yayi gaskiya a wajen siyan tasa, a wajen siyan nasa, wa bayyana, suka yi bayanin duk abin da suka sani a wajen siyarwar, ba wani rufa rufa a ciki, to burika lahuma fi bai'ihima, za a sa musu albarka a cikin me, a cikin cinikin nasu. Ma'ana Allah zai sa albarka saboda an ji tsoron Allah bisa ka'idar waccan wasiya ta biyu kenan, at-taqwa, a ji tsoron Allah komai. Wannan kalma ce jami'a min anfa'il kalimat. Wa in kadhaba, idan suka yi ƙarya, irin abin da ke faruwa kenan, mutum yana ganin in bai ƙarya ba kamar kasuwancin ba zai ba, ko shi ba zai siya ba, ko kuma shi ba za a siya daga gare shi ba. Wa katama, kuma suka ɓoye, akwai aibi a cikin sil'ar amma sai aka ɓoye ba a yi bayani ba, to muhiqat barakatu bai'ihima, sai a shafi albarkar cinikin. Ko da cinikin ya faɗa, to amma cinikin ba zai albarka ba.
Ko wanda aka ba kuɗin ya kasa ganin amfanin gurin kuɗin, ko shi wanda ya sai kayan abin yake albarka a wajensa, ko ya lalace da wuri, ko a sace, ko a cutar, ko wani makamancin wannan, ko kuma gurin ya kasa, in guri ne kasa yin wani abu mai albarka da shi. Kenan tasirin gaskiya a cikin mu'amala. الحديث 38: النهي عن بيع الغرر. Hani gabarin ciniki na garari. Garari shine duk abin da a cikinsa akwai mai haɗari na ciniki, to a bar shi. Shine a ake cewa cinikin kifi a ruwa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani an bai'il hasati, gabarin cinikin tsakuwa. Me cinikin tsakuwa? Yace fi thalathu ta'wilat, akwai fassara uku akai. Ahaduwa, ta farko shine an ya kula, ya ce maka bi'tuka min hadhihi al-athwabi, ga wa'annan kayan tufafukan nan ga sunan. Ka je wajen mai sai da kaya, sai ce zan siyan maka da wannan tufafin, amma ma waqa'at alayhi alhasatu allati armiha, zan jefa marmara yanzu, duk dutsen, duk kayan da dutse ya fada kansa, to shi na siyan maka. Kaga zai iya yiwa a fada kan mai kyau, mara kyau, mai yawa, mara kyau, da wani abu makamancin wannan. To wannan cinikin kifi ne a ruwa, an hana irin wannan. Kurin mu je wajen kayan, in daga su, in duba, in ga sun mun ko ba su yi min ba, dan zai iya yiwa a jefa a zahiri suke lafiya kalau, da na buɗa kuma akwai matsala. To amma fa su a baya an kai wannan jifan, shikenan ciniki ya faɗa. Zai iya yiwa mai kyau ne a ciki ko mara kyau ne, wanda kake so ne ko ba wanda kake so ba. Wasani, na biyu, an ya kula, wasu ka ce a abin da ake nufi da cinikin tsakuwa shine an ya kula, mai siyarwa ya ce maka bi'tuka, zan siyan maka da kayan nan, ko na siyan maka da kayan nan, ala annaka bil khiyari, akan cewa kana da zaɓi, ila an armiya bi hadhihi al-hasati, har in jefa wannan dutsen. Ma'ana kai maza ka duba, in bai maka ba kai maza ka ce baka bai maka ba, amma in kai yadda na jefa wannan dutsen shikenan zance ya kare. Kaga wannan akwai garari a cikin sa, ba wannan ba daidai ba ne ba, garantin dan kaɗan ne kenan. Wasalisu, tawili na uku, fassara ta uku shine an yaj'ala nafsar rami bil hasati bai'an, su sanya shi haƙiƙanin wannan jifan da tsakuwar shine cinikin. Fa yaqulu, misali ya ce maka idza ramaitu hadha thawba, idan na jefa wannan tufafin bil hasati da tsakuwa, fa huwa mabi'un minka, to shi wato ainihin abin siyarwa ne, abin siya ne daga gare ka. Ma'ana zai dunkula wannan kaya, in ya jefa su to kurin shikenan sun siyu. Unzur, ka dubi sharha Sahih Muslim, Imam an-Nawawi. Amma dai wannan kusan fasara ta ƙarshe ba a cika kawo ta ba, wanda aka fi kawowa dama a farko, ta farko sai ta biyu, ta ukun nan wannan ba a cika kawo ta ba. Kurin wannan misali ne, ciniki da tsakuwa za kenan. Kaga a wannan fasarorin za a iya sanya tsakuwa ta zama mai kenan sainin ce, za a iya sanya ita kanta tsakuwa ta zama mai kenan da ita za a yi cinikin. To ba tsakuwa ba, ko me zaka kirkira yanzu, idan da caza zaka ce in ka jefa cazan nan wannan waya ta siyu ko kwamfutar nan ta siyu, shikenan ya zama mai kenan bai wal hasati kenan. Yau wato ba a yadda ba kenan bai wal hasati, ba iya tsakuwa ba, duk wani abu da zaka fake ko ka laɓe da shi ka tabbatar da wani, duk wanda ka ga ya shirya irin wannan, ai ba gaskiya a cikin al'amarin. Duk masu irin wannan a asalin dama akwai nau'i na zalunci a cikin shi.
Akwai wasu mutane masu talla da sun zo da wasu
Masu?
Masu talla ko omo ko na Abu ne sai su ga wannan abu saya 1,000.
Eh, na'am.
Buɗe ciki za ka sami ko dogon riga ko singileti ko shadda ko shinkafa ko taliya.
Na'am. Na'am.
Sai su ce da kai a cikin abubuwan suke samu guda 10.
Na'am.
Za ka samu ɗaya daga ciki.
Ragowar taran kuma duk marasa
Sai su ce kai wasu Cewa masu kyau ne masu
ba su ba ne ba. Eh, na'am, gaskiya ne.
Ba wasu kan buɗe sai a ba ko da riga wasu da zama shi ne ba. Kuma taliya shinkafa ce an ce buhu ɗaya, sai a ɗauko ɗan buhu mai irin kwano biyu, kwano ɗaya.
Eh, na'am.
Yawanci haka suke mutane.
Eh, to kaga wannan akwai garari a cikin shi. An ji bayanin da malam ya ko, wato ana samun masu sai da kayayyaki yanzu, sai a ce maka ga wani abu a kamar leda haka ko, sai a ce maka kudinsa dubu kaza, kayayyaki ne haka fal, ba tantancewa, za ka samu kaza da kaza. To amma sai ka je ka tara in riga aka ce maka ka samu riga wata mai tsitsiya wadda ko sawa ma ba za ta iya yi ba, in abinci ne ko shinkafa ce ba tafi kwano kaza ko na makamancin wannan. To daman wannan tsarin cinikin ba na musulmi ba ne ba.
Asalan dai ko daman tun dai na arna ne suke yin sa tsakanin su isu, to kuma su suka sai suka shigo da shi sakamakon muna zaune a ƙasar da yake a cakuɗa ake tsakanin musulmi da arna. So da haka kuma ana hulɗoɗi iri-iri. To abinda musulmin wasu ba sa ganewa shine duk da muna zaune tare da arna, to kuma akwai wasu tsarika da dole sai mun kiyaye wa kanmu a wajen mu'amala. Mu musulmi ba ma irin wannan tsarin. Su wanda tunda ba asalin musulunci a tare da su, dan sun yi wannan a tsakaninsu ba wani abu ba ne ba. Wani lokacin kuma mu musulmin ne ma a kamfanoninmu ko kuma a kasuwannin namu muke ƙirƙirar irin wannan tsarin. Me baya da mu ko me ja mu zuwa ga haka shine rashin ilimin addini ko kuma rashin shigo da malaman addini a cikin tsarin. A matsayinka na mai kuɗi ko mai kasuwa ko mai kamfani, zaka ƙirƙiri wani salo na kasuwanci, kana buƙatar ka samu fatawa, ka samu tambaya da ansa daga wasu malamai na addini game da wannan salon kasuwancin. Domin duk tsarin da zaka yi na kasuwanci an yi magana a kansa. Akwai wasu usul na shari'a da dole sai ka kiyaye a wajen fitar da wannan tsarin kasuwancin, don kada ka cutu ko kuma ka cutar. Kwarai da gaske. Saboda haka wannan ba daidai bane ba. Ka'ida sai dai a buɗa. Duk wanda ya kama kaya a rufe a leda ko abu, suka ce to a zazzage shi. Awa a zazzage a tabbatar da ingancin komai, shi kuma sai ya faɗi farashi yadda zai fita. Ba ruwanka kaka ce to ai haka zazzage, a'a, ka sa farashi daidai da yadda zaka fita, amma kada in cutu, kada ka cutu. Ka'ida shine la tuzlimuna wa la tuzlamun. Kada ku yi zalunci kuma kada a zalunce ku. La darara wa la dirar. Kada ka cutar da wani, kai ma kakka yadda a cuce ka. Shine tsarin musulunci.
Wanda shi a zazzaɓin yake.
Na'am.
Ko wanda su a zazzagen suke za ka yi kuma da komai, amma sai a ce kamar ka ɗauka kayan wuta ne.
Na'am.
Iron da oven da Lagos ake wannan har Sai a ce no test.
Na'am. Na'am.
Kawai ga su da ka siya.
Da ka siya ko shikenan kurum. No test. Kaga shi ma daga ji aka san ba shi da gaskiya ba. Akwai garari a ciki.
Suna siya a haka baya ake so su gyara yawanci ba sai ba.
Na'am.
Wani kuma in kai ba ɗan kasuwa bane mai siyarwa, ka siya ya zo baya yi.
Na'am.
Kuma kai ne kai ma ka riska.
Ka kwana a ciki. Daman a ka'ida ba za a yi ba. Shi amma musulmi ne mai wannan cinikin bai kamata yi ba, saboda zai dinga cin kuɗin mutane bil batil. Wala ta'kulu amwalakum bil batil. Ko da wani zai iya cewa tunda yana so din kurin zai jure akan ya siya. Yanzu wannan bai ulgarar din ai mutane wasu kan yi saboda suna buƙatar kayan, suna buƙatar kayan. Shi ko mai sai da kayan ya ƙi ya siyar a bisa tsarin da ake so ya siyar. A ka'ida shine ai mai laifin. Ai a wajen kasuwanci wanda ya fi laifi shine mai siyarwa akan mai siye. Shi ya kamata ya hau kan tsari mai kyau a wajen siyarwar. Shi duk matsala daga gare shi take faruwa. Shi ke fara ciyar da mutane haramun, wato ainihin ko yake fara aukar da mutane a cikin zalunci. Shi mai kasa kaya ko mai kaya farashi shine farkon da wanda yake fara samar da zalunci. To kaga da wannan ya zo ya ga yana buƙatar wannan ƙarfin, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza. Shi kuma ya ce in dai kana son ka siya sai dai kana ɗauka ka siya kenan, ba magana test. In yi maka shi kenan yi maka. Bai kamata ba. A duba a gani in yi maka, idan lafiyarsa kalau shi kenan, amma farashinsa kaza. Wa ya ce to dole sai ka sa farashin da zaka fita. Wanda baya yi kuma a gyara shi, in ba zai gyara ba shi kenan a haƙura da shi. Shi ne kurin ka'idar. Amma kurin wani nau'i ne na ciniki don a yi sauri a rabu da kayan, ko kuma wani salo dai kurin na babu jira ko kaza kaza da shauransu, wannan bai kamata ba. Yawwa. Na'am. To. Tafadhal. Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum da yake siyan kaya da yawa ko mutumin da yake siyan kaɗan. Kai da kake siya da yawa, idan ka je gun mai wanda za ka siya ɗin, zai maka wannan discount ɗin saboda za ka siya da yawa.
Na'am.
Wanda idan a ce ana siyan kaya 55,000 misali, kai za ka iya siyan 50,000.
Na'am.
Shi kuma wancan idan ya tambaye ka 55,000, amma farashin 55,000 ba.
Na'am.
Za ka faɗa masa wannan farashin ko za ka ce masa abin da ake a kasuwa dai 55,000.
Wanda ya tambaye ka,
Amma ni kuma an bani 50,000.
na wanda ya tambaye kan mai siya ne irin ka kuma a'a siya zai a hannunka?
Shi siya zai a
A nan gurin an tambaye dan uwa, mutum ne yake zuwa wani gurin yake siyan kaya. To sakamakon mu'amala yau da gobe ko alaka ko wani makamancin wannan, sai sa suke masa discount. Misali idan ana sai da abin 55,000, sai suke ba masa akan 50,000. To shi kuma sai ya ɗauka a matsayin 55,000 ya siyo shi. Kaga idan wani zai siya, kaga akalla sai dai ya siya nawa kenan a wajensa, 60 ko sama da haka.
Haka ne ko? Ko kuma shi wanda zai siya wajen nasa mai siyan ɗaiɗai ne ko shi ma mai sari ne, kaga dai dole dai shi zai ce nawa, 55 ya siya, yana buƙatar kuma wani abu a kai. To yanzu wannan ruwanka ne. Haka za su kai dai kuɗin saboda wani abu, akwai wani abu na personal da yake tsakanin kai da su suka yi maka wannan abun. Ƙwarai da gaske wannan babu laifi, samaha ce. Yauwa, za ka yi masa gini akan asalin farashi cewa yauwa, eh, wannan kaya kuɗin su kaza, haka ka so, eh, haka na su, ba ruwansu da wannan abu da aka yi maka. Wannan afuwa ce ko yafiya ce aka yi maka, domin kai ma ɗin an siyan ma ne a bisa wancan lissafin, amma an cire maka. Samaha ce ta asalin wannan kamfanin ya kalli alaƙarsa da kai, wani abu makamancin wannan. Saka duk wanda zaka sayawa ka iya siyan masa ɗoriya akan wannan lissafi, kuma kai ma in ka so kuma ka iya masa mai ragi. A to kayan ma idan kuka haɗu, in ka ce ma kuɗin gashi ba kuɗin ka tafi da kayan, duk duniya wa zai taro shi kowa zai a babu ciniki ya faɗa. Idan ka ce ba na asalin kuɗin da na siya yayi, in ka ce masa ɗora min a kai, ai a ka'ida addini shine abin da aka hana shine ninka riba, ninkin wanda yake ya zamto a cikinsa akwai mai dukan hanci sosai, ninki biyu zuwa ninki da sama, amma ninki ɗaya ma da sauƙi, amma in ta zamto ninki biyu shine bai'ul gabn kenan, cinikin dukan hanci. Sanannen farashi ne, sai dan abu mai da farashi. Duk kasuwa abin da ₦100 ake sayarwa, kai kuma kana ganin wani ka gan shi irin ga na annabi ya zo kasuwa, kurin sai ka siyan masa 300 ko 500 misali. To wannan duk inda kake sai an nemo ka, inda ya kai ƙara sai ka biyu ne abin, ko ka zabta ne ka bashi asalin abin da ka ƙara masa, ko kuma alfasakh shine a bata cinikin. Yau a ce a bashi kuɗinsa asalan, sai ya tafi wani shagon ya je su kayansa. Na'am.
Na ce game da tambayar da bai Shi yadda na fahimci tambayar da suke yake kawo, akwai irin kamar kayan da suke kawowa cikin katako a wuri a jiki.
Na'am. Na'am.
Wannan kayan asalin kuɗin shi, ko da wannan rigar ko babu ita, ko da wannan abu ko babu shi, kuɗin abin da ya kai, amma a matsayin gift ne wani lokacin.
Ok, na'am.
Sai suna faɗin akwai shi a cikin don mutane su saya.
Eh, tarwiji kenan shine sa haja ta shiga.
Sai su ce a cikin wannan katan ɗin ka siya za ka iya tsintar riga, za ka iya tsintar abu kaza, za ka iya tsintar abu kaza.
Na'am.
Mutanen mu kuma sai ka expecting abin da aka babba ne.
Haka ne.
Ka buɗe, amma a asali
Shi asalin abin da ka siya yana nan lafiya lau?
Yana nan yadda yake, wannan gift ne. Yadda na fahimci abu.
Eh, na'am.
Kaga irin wannan suke complain.
Na'am.
Kaga tunda gift ne, har ya gani na karama kallon ba a zalunci mutum.
To su kuma wannan a inda za su yi laifi yaudara, ko yin ababin yaudara, bai kamata su yi, sun da sun sa maka misali kamar za ka samu kyautar waya kuma ka buɗe ka samu biro a jiki. Ba biro duk rubutun duniya ma da shi aka yi, amma misali bai kamata ba. Kai za ka zage ka sa kuɗin ka siya duk yawan kuɗin saboda ka ji an ce za ka samu kyautar waya ko kwamfuta a jiki, amma kana buɗe sai ka tarar da
Suna cewa za a iya.
Ba ba garanti. Eh, to da fatan ba haka ke abin nan ko? Eh, to khairan insha Allah. Haka ne, in dai babu, in dai a matsayin gifted ne, to wannan baya cikin asulul bai, baya cikin asalin ciniki. Wannan yana cikin babin menene? Ihsani ne, ihsani ne ƙwarai. Nuwasil. Malam ya ce wa an bai'il gharar, kuma manzon Allah yayi hani ga barin cinikin garari. Shi kansa bai'ul hasatin ai mithalun ne min amsilati bai'il gharar. Hada min itlaqi yani al'am ba'd al-khas. Da aka ce bai'il garar, wannan ya ummu wa yashmal bai al-hasatin da duka ragowar. Ga bawa na can a daji kaza, ka je forest kaza, ka je ka kamo shi, ya gudu, ni ba zan iya shiga in kamo shi ba, amma abin da zaka biya kaza, a ina zan iya kamo shi? Ga raƙumi na can ya shiga ƙauye kaza, ka je ka samo shi tsakanin dabbobi da zakuna da shauransu, ka je ka kama shi ka siya. Bai'ul garar ne. Ga kifi nan yanzu, ka san ni masunci ne, ina kama kifi, da safe zan yi kamu, in Allah ya yarda kamun farko kuma farko taka ce, abin da zan siya maka 200,000 kawo. Ka tabbata za a sami kifin? In za a samu ƙanana ne, manya ne, kaza ne da shauransu, bai'ul garar. Ko kuma dabba tana da ciki, ga tunkiyata tana da ciki, ɗan cikin nan nata ‘ya'ya biyu ne ko ɗa ɗaya ne, ka siye shi, zai iya wa a haife shi babu, ko kuma ya mutu ko wani a makamanci ko larurarre, an hana. Shine bai'ul garar. Ballantana su Larabawa har ma ɗan har jika ake siya. Ga tinkiya ko ciki ba ta da shi, amma sai a ce me wai jikanta, ko kuma tana da ciki sai a ce me sai ta haihu, ita ma sai ta ɗauki ciki ta haihu, to wanda ta haifa ɗin shi zaka siya, tun yanzu aka siye shi.
Kai, jahiliyatul juhala.
Irin siyan kankana da ake.
Na'am.
Sai ka je ka fara ka ganta fara sal.
To ita sai dai misali idan kamar bisa kirdado, tunda ai akwai yanayin da za a kalla in ta nuna, shi zaki wani daga Allah yake, ko daɗi ko gardi, amma in dai ta nuna to shi kenan kurin za a sai maka a matsayin ya zamto bayan ka buɗe cikin ta ya zama na cewa ka samu wani nau'i daban na ɗanɗano, wannan babu ruwan mai kankana. Wannan asalin aibin daga gurin wa yake? Da gurin Allah subhanahu wataala. Dan zaka iya samun ta jajawur kaza, amma ka ji ruwanta kamar ruwa take, ba ɗanɗanon komai, ba zaƙi. Kamar dabino ne, in dai a zahiran ya nuna to kurin a sai da shi ya nuna. Duk wanda ya ce ji bauri ko ya ji wani, wannan babu ruwanka. Yawwa, kai dai baka sayar ba sai da ya nuna. An hana dai a sayar da ɗan itace har sai ya nuna, saboda dalili guda biyu. In ya nuna yana raguwa. Idan ka siya abu yana ɗanye kwano ɗaya, to in ya nuna zai iya koma kwano ɗaya mai ba gwangwani biyu. To shi yasa sai aka hana, akwai cuta. Sannan kuma akwai riskar da amrat, cututtuka. Idan abu yana ɗanye ana siyarwa da mutane, za su iya kamuwa da cututtuka, domin lokacin da yake haɗa jikinsa akwai wasu abubuwa, akwai wasu virus a jikinsa. Yana wuce wannan marhalar ya zamto ya haɗa jikinsa, to shine zai amfani jiki. Amma a marhalar da take bata kai wannan ba, cutarwa zai yi. Dole sai ya tsallaka ya wuce. Yanzu kamar mangwaro, mutane nawa ne suka sha shi kafin ya nuna suka mutu? Saboda a daidai lokacin da yake haɗuwa akwai abubuwan da duk wanda ya taba zai iya cutuwa. Sai ka bar shi sai ya gama zama mangwaron sosai, sannan zai amfana da kai. To an hana ka sai da ɗanyen abu saboda wato ainihin kada ya cutar, ko kuma saboda kada ya ragu. Sannan shi ma wancan za a iya cutar da shi. Kuma ka'ida shine la darar wala dirar. Na'am. الحديث 39، حديث na 30. To na'am, rawahu Muslim. Muslim shine ya rawaito wannan hadisi. Alhamdulillah.
Amma kamar yi lamba wa huwa kullu bai'in ihtawa.
Eh na'am, yawa a ƙarƙashin shi algarar ɗin ya ce huwa kullu bai'in ihtawa jahalatan, shine duk cinikin da ya tattaro rashin sani, jahala ma'ana kama a kasa gane yaya. Yanzu kamar ka ce wani bawa, wani raƙumi, duk ba a gan su ba, duk ba a san su ba, ko kifi. Au tadammana mukhadaratan, ko ya ƙunshi wani hadari, kaga kamar wanda yake cikin tsakanin zakuna din can. Au kimaran, ko kuma ya zama kamar caca ne abin ka shirya shi, shi ma babu tabbas dai a kansa da garanti. Duk wanda yayi kaza to na ba masa guri kaza, duk wanda ya zama kaza da shauransu, akan abin da ba a da tabbaci zai iya yiwuwa, ko kuma shi wannan wato abin da zaka ba da din to ba a kulla ciniki a kansa, shine garar wanda ya tattaro habbai ul hasati insha Allah. Alhamdulillah. Yau ina kin munana masa, ya ina yana kin mutuwa ne, kuma ina kin munana masa. Ma'ana munana masa ta hanyar me kenan? Mutuwar. Kaga tunda baya son tan Allah ya zo matar da shi, kaga ba zai so hakan ba. To amma kuma Allah tunda ya kadarta kullu nafsin za'iqatul maut, kaga dole ai sai ya mutu. Na bakwai ko?